'Yan uwa, barkanmu da wannan rana ta yau ta Juma'a mai albarka, wacce ta yi daidai da 12 ga watan 6 shekarar 2026. Wato ina so in yi amfani da wannan dama da Allah ya bani domin isar da saƙo da kuma jan hankali zuwa ga 'yan uwa 'yan Kannywood, duba da wani abin da na hango na daga wani sashe na wannan bidiyo, ko in ce series film, wanda na ga ana yaɗawa. A taƙaice ban san sunan fim ɗin ba, amma duba da wannan poster da na ɗora na san za a gane shi, kuma zan sa ɗan takaitaccen clip a gaba don a gane me nake so in yi magana a kansa. So duk da dai wannan fim akwai darasi a cikinsa na irin nuna illoli na ciko da mata suke na abubuwa na yaudara da yakan iya jawo mutuwar aure idan sun yaudari maza sun aure su, daga bisani su ga abin da suka aura ba haka ba ne. So idan an yi nuni ga wannan an kuma ja hankali, abu ne mai kyau.
Ke? Fatima.
Haba Bashir, zagi na fa kake a daren farkon mu ranar da aka kawo ni gidanka.
Oke, da kika sa ba miki dan kutumar uwan duka ba? Ya na ganki haka ne, na ganki baki da wani bambanci da namiji ne, ya haka ne?
Kaga, abin da bai kai haka ba, dan Allah ka zauna mu yi magana.
Kawai ki koma yadda kike, kawai. Akai, na rantse da girman Allah ba ƙarya kike wallahi.
Bidiyo na biyu da zan sa muku yanzu ku gani, na ma ɗauka fim ne na Nollywood, ashe wai mutanenmu ne 'yan Kannywood suke irin wannan, na bayyana abubuwa na tsiraici haka da suka shafi irin wannan, wanda idan mun bari ire-iren waɗannan matsalolin suna faruwa suna ci gaba, to wata rana fa 'ya'yanmu da matanmu da 'yan uwanmu su ne za a riƙa koya wa irin wannan ɗabi'a ta kwartanci. Domin akasari irin ɗabi'un da zaka ga ana yi a mu'amalance, musamman Hausawanmu, to a fim suke gani, wanda hakan ba daidai ba ne. So da wannan damar nake so in yi jan hankali zuwa ga mutanenmu 'yan Kannywood da sauran al'umma da suke bibiya domin kallon fina-finansu, da su tsarkake ayyukansu, su tsarkake hanyoyin abincinsu, su daina fakewa da faɗakarwa da kuma wa'azantarwa da nishaɗantarwa suna yaɗawa al'umma alfasha. Domin Allah Subhanahu wata'ala yana gargaɗi ga annabawa da kansu waɗanda ya turo mana, tun daga sama yake magana da kansu, zai bayan ya gargaɗe su zai sauko har ya ayyuhal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani da su da sauran bayin Allah duka zaka ji Ubangiji yana magana da su, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibatin wa amalu salihat. Allah ya ce ya ku annabawa waɗanda na aiko, kuke nuni da abin da ake za a yi koyi da shi mai kyau, to ku ci abincinku daga tsarkakakke, ku nemi abincinku mai kyau tsarkakakke wanda babu najasa a cikinsa, ku ci, sannan ku yi kyakkyawan aiki. Saboda haka kai da kake koyi da annabi kullum kana bugun gaba kai musulmi ne, ya kamata a ce a ga kyakkyawar ɗabi'a irin ta annabawa, sannan gargaɗin da Allah ya wa annabawa ka sani cewa bai tsallake kanka ba. In har Allah zai fara daga kansu waɗanda su ba sa ma saɓa wa Ubangiji ya ce ga abin da za su yi, kai ma dole ne ka kwatanta haka nan. Saboda haka ku sa tsoron Allah cikin ayyukan ku, ku tsarkake. Idan har mun kau da kai muna kallo irin waɗannan abubuwa suna faruwa kamar da wasa, tarbiyyar al'ummar mu ake ɓatawa. A matsayinka na musulmi ya kyautu ka tsarkake aikinka. A kullum ana fasikantar da ku, muna cewa ba daidai ba ne abin da ake muku. Ku musulmai ne ƴan uwanmu, majoritin ku kashi 90 cikin 100 masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, don haka bai dace ku ba mu kunya ba. Ba daidai ba ne a ce kuna bayyana wandon ciko, riga na shanu ku ɗauko kuna nuna da abubuwa da ake cirewa na underwears kuna nuna a fina-finai. To me ya rage da wannan? Ya kamata a ce wato hukumar tace fina-finai tana lura da irin waɗannan abubuwa da sukan iya ɓata tarbiyya da kuma kawo illa ga addinin musulunci domin ta magance su. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu fahimta da shirya baki ɗaya.